الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana sake haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil A'yan, wanda ya ƙunshi sharhi na muktasar na harshakin malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kansa da gafara. Yau cikin yadda Allah za mu tashi kan darasi na 53 a cikin wannan littafi. Muna fata Allah ya datar da mu kuma ya samu na albarka a cikin wannan karatu. Yau za mu tashi a sabon fasali ne wanda zai mana bayani akan yajibu qada'u ma fi dhimmati min as-salawat. Malam zai bayani akan abin da yake na wajibi, wato game da abin da ya shafi ramko na sallah, ramuwa. Wani abu da ya kuɓuce maka, ka manta ba kai ba, ko ka ganganta ba kai ba, duk da wannan yana da hukunce-hukunce ko maganganu na malamai na mutumin da ya watsi da sallar babu gaira babu dalili. To amma dai yanzu magana ake dai bashi ya hau kanka, to kuma wajibi ne ka rama wannan bashin. Wanda yana nan, don haka wani abu ne da yake kan wuyan mutum, shine yajibu qada'u ma fi dhimmati min salawati, abin da ya rataya a wuyan mutum. Saboda ana binka bashi dama, to wani abu ne wanda ya hau kanka, kuma bashi ka sani dama biyan sa tilas ne. Ko shekara nawa mutum zai, saboda haka ana biyan ka sai ka biya. To ita sallah in ta hauka ta hauka, saboda haka ko shekara nawa ne to za ka biya ta. Malai ce wala yahillu tafriqa fiha, yin sakaci a cikin biyan ta baya halatta. Wato kai wasarere da ita har ka bari ya zama da cewa lokacin ma ya ja, to kai da rayuwarka ba ta hannunka. Ai ko bashi irin wannan na kuɗi ko kayan jama'a da sauransu da zai zama na cewa ya kullu ya shiga tsakaninka da wani, to so ake gaggauta ka biya. Shi bashi masifa ce. Wannan bashi ma na kuɗaɗe kenan, ko na kadarori, ko dai na wani abu da zai shiga tsakaninku, to shi kansa so ake kafin Allah ya karɓi rayuwarka a ce da hannunka ka biya kayanka. Kada sai bayan ka tafi tukunna zuwa na ta cigiya, wanda ya san yana wansa bashi ya yi magana, a ƴaƴansa ne su zo suna magana da Allah wane inda wanda ya san ana bin sa bashi to yayi magana da Allah saboda a samu a biya wannan bashin. To ka biya da hannunka ya fi. Kuma wanda duk ya ci da niyyar ya biya din, to Allah yana taimakonsa, domin yana ɗaya da cikin mutane guda uku da Allah yake taimaka musu. In dai da niyyar ka biya, to Allah kuma zai taimake ka biya. Amma wanda ya karɓa dama da mugun nufi ba so yake biya ba, to kun ga wannan sai masa addu'a Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Zai zo ne ya mutu, da haka kuma ya tafi ya shiga cikin sasari, yana na daddaure cikin kabari har sai an warware wannan matsalar. To Allah ka raba mu da bashi. To bashi irin na sallah ba a san ai sakaci ko ai wasa. Dan mala ya ce bai ma halatta ya zama na cewar mutum zai irin wannan sakacin ba. To mala ya ce wanda aka biyo shi sallar ta taru tana da yawa, sai ya zama na man salla kulla yawmin, wanda duk ya zama na rana wajen wannan ramkon zai iya sallata khamsata ayyamin, adadin sallar kwana 5. A ce a ranar ya tashi zai ramuwa, sai ya rama kamar guda 25 kenan. Asuba ya yi mata 5, azahar ya yi mata 5, la'asar 5, magariba 5, isha 5. Idan aka hada zai ba da adadin salloli guda 25 kenan. To duk wanda yake yin wannan, malam ya ce falaysa bi mufarritin, wannan ba mai sakaci ba ne, wannan bai sakaci ba. Wa yaqdiha ala wannan.
Wa yaqdiha, mala ya ce zai biya ta ne ala nahwi ma fatathu, a kwatankwacin yanda ta kubuce masa. Shine ma'ana in kanat hadariyatun, idan ya zamana cewar halattacciya ce, ta zaman gida ce, lokacin da yake gida ta kubuce, to sallar zaman gida daban, don haka ya biya ta akan haka ko da ma a cikin tafiya yake. Tunda sallar matafiyi kun ga ita bambanta da ta mutumin gida. To amma tunda yanzu ya yi tafiya kuma da ta kubuce masa yar gida ce ta kubuce masa, to zai rama ta ne kwatankwacin irin yadda ya baro ta a gida. Ba zai ce yanzu tunda matafiyi ne kuma yana son ya rama, to saboda haka bai riye mata salo irin na sallar matafiyi a ba zai mata haka ba, wannan bai halatta ba. Don haka zai rama ta ne a bisa kwatankwacin ma fatatu, a yanda kuma ta kubuce masa din. In kanan hadariyatun, idan ya kasance cewa halartacciya ce, qadaha hadariya, sai rama ta irin ta wanda yake zaune a gida. Wa in kanat safariya, idan ko ta kasance an biyo shi ne lokacin yana matafi, ya ki tsayawa ya sallar, ya tara sallar, ko kuma irin wannan ɗayan da ake yi, mutum ya bar garin nan ya hau irin motocin nan dogayen nan, saboda haka sai ya kama hanya ya tafi, ce ai wanda yake tuka motar ba musulmi ba ne, shi ba ma ya tsayawa ma a yi sallah, in ka tafi sallah saboda haka sai ya gudu ya baka da sauransu. To sai zamana ya tafi ya ci kasuwarsa, ya yi mako ɗaya, mako biyu, to shi duk adadin wannan sai zamana cewa bai yi sallar ba, ya dawo gida, saboda haka ta taru. To yanzu zai rama ta, to zai rama ta ne safariya, zai rama ta ne ko da ya da gida a tsarin yadda ta kubuce masa, tsarin kalar sallar matafiyi. To saboda haka ita a wannan yanayin ramuwar za ta kama, ita ma zai rama ta a haka. Mala ya ce sawa'un, wannan abin daidai ne, kana hinal qada'i fi hadariyya aw fi safariyya, duk ta yanda ta zo din, kwatankwacin idan ya zama na cewa biyan nan zai biya ne a lokacin da yake gida ko a'a zai biya ne a lokacin da yake tafiya. Kamar dai magana da malam yayi a baya kenan, cewar idan yana zaman gida amma sallar da aka biyo shi ta matafiyi ce, to zai rama ta a kwatankwacin tsarin matafiyi. Idan kuma ya zama na cewar a'a an biyo shi kalar sallah yar zaman gida, sai ya zama na kuma tafiya ta kama shi, sai ya tuno, to zai rama ta ne a tsarin wato sallah ta zaman gida. Wannan shine abin da malai yake magana. To cikin sharhi malai ya ce lamma faraga rahimahullahu ta'ala min al-kalam ala salati al-waqtiyya, ce bayan da shi malam mai wallafa, Allah ya ji kansa da gafara, ya kammala kuma ya fara daga magana dangane da bayan kai kammala wasa da magana akan sallah ta lokaci wadda take halattacciya, akhadha la'ana, yanzu kuma sai riƙe ya takallamu ala salatul fa'itatu, wato sallar da ta kubuce, ma'ana sallar da aka biyo mutum. Yace wa salatul fa'itatun, sallah wadda ta kubuce, hiya allati tarakaha al-mukallafu, shi ita ce wadda mukallafi baligi saboda haka sai sakaci ya batta hatta kharaja waqtaha, har sai da ya zama na lokacin ta ya fita. To wanne ita ce ake kira sallar da ta kubuce? Sakaci, haka mala ya ce, yayi sakaci ya ƙyale ya batta, saboda haka har sai da ta riga ta gudu, lokacin ta ma ya shuɗe, to tana nan a kanka, tana nan a kanka. Saboda haka mutum zai biya, an biyo shi wannan har idan lokacin ya riga ya wuce. Ya ce fa yajibu alaihi, ya wajaba a kansa hina idan a wannan lokacin qada'uha lil fawri, ya gaggauta biya, gaggawa. Kamar yadda na faɗa mana a baya, wajen biyan bashi so ake lalle ka gaggauta, da ka samu saboda haka biya mutane bashinsu. Hatta ya qadi jami'a ma fi dhimmatihi min as-salawati, har sai ya biya abin da ya rataye a wuyansa na daga salloli. Ai sawa'un daidai ne, kanat kathiratun aw yasiratun, masu yawa ne ko yan kaɗan ne, ba su taka cikin cokali ba, ko kaɗan ne ko da yawa, kar kai sakaci. Saboda haka biya. Ajiya mata da suke cikin gida masu sakaci da gayya su bar sallah ta tara musu. Wai mace tana zaune a gida amma har za a biyo ta, ta yi sallar asuba amma ita ma ta watsar da sauran sallolin, sai isha ko sai gobe in Allah ya kai rai.
To me kike yi? Ina zaune a cikin gida, ce aiki ya mata yawa. Bayan an san da wuyan biri wai suka ce ake ɗaure shi a jela. Ai komin yawan aikin mutum, wajibi ne sallah ce ita za ka sa a gaba, domin ba ka da wani abin da za ka yi ko wanda ya kawo ka fiye da sallah. In ba ka sallah ma ina kwanciyar hankali, na nutsuwarka? Ba ka da nutsuwa, ba ka da nutsuwa, saboda za ka yi ta abubuwanka babu albarka a ciki. Allah ya cire albarka. To wannan kun ga ya zama shirme. Yana zaune baka sallah, ko a ce aiki kake, wai matafi ne shi, ya ce shi bai je garin ba ne ba da nutsuwa. To me garantan ka za ka je garin ko ba za ka je ba? Sarkin direbobi ya dage tuƙi yake ta yi. Wannan ma yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi, musamman shugabannin kula da harkar tashoshi, wato irin yan ƙungiyoyin nan NATO da sauransu. Wannan yana da kyau, ya kamata a ce suna ba direbobi bita, su dinga ba direbobi bita. Wannan yana daga cikin ayyukanku, shi ne a tara su wani lokaci a ce wannan workshop ne za a yi na yini ɗaya, kai ko na awa ɗaya ne, ko na awa ɗaya ne, a ce ku tara su ko da a cikin masallacin cikin tasha ne, to sai ku ba su shawarwari, a kira malamai da za su karantar da su, su ji tsoron Allah, a nuna musu muhimmanci da darajar da sallah take da ita. To a wa'azantar da su, a nuna musu in dai sallah ta kama saboda haka su tsaya, kuma ga irin kalar sallar da ake yi. Da haka su ma yana da kyau su ribaci wannan alheri lokacin da suke tafiya, su dinga wa'azantar da fasinjojinsu. Don wani fasinjan shi kuma shine matsala. Ana tsaka da tafiya da direba ya ce, to jama'a, za mu tsaya za mu yi sallah wuri kaza. Haba direba, da Allah mu fa sauri muke yi, da Allah ka yi sauri ka kai mu. Da wani ya ce to fa lahira zai tafi wannan ba sa ba, saboda yana ta wannan maganar bai sani ba ashe kwanansa ya kusa ƙariya. Mu kai sauri, mu kai sauri, ai an yi da yawa da yawa. Yana ce a gaggauta a tafi, ashe a gaggauta za shi lahira ne. To kamata ya yi kuma fasinjoji ku zamanto masu sanin ya kamata. Duk sanda aka zo fa, idan ana ce maka Allah, ka ji tsoron Allah, ka aiwatar da abin da Allah yake so, ƙaunar ka ake, son ka ake. Kuma wannan ce hanyar ka ta samun nasarar rayuwa da cin duk wata riba da kake tunani ta duniya da lahira. Amma an ce maka Allah, amma akhazatul izzata bil ithm, sai ga mutum yana jin kai, yana girman kai. Ni zaka ce in ji tsoron Allah? Kai yanzu kamar kai, to waye kai? Aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Ai girmamawa ce, martaba ce a gaya maka a ce ka ji tsoron Allah, an taimake ka. Yanzu ana tafiya aka ce ɗin nan direba ya ce a tsaya a yi sallah, to me naka na faɗa, me naka na rigima? Ko kuma kai direba, fasinja ya ce da Allah direba, ya kamata idan ka samu wurin sallah ka tsaya mai sallah, sai ka ji ɗib ya ƙi magana, wai shi an ɓata masa rai, dan me za a ce a tsaya a yi sallah? Shi sauri yake, gare ya sauri ya je ya kai sa, in ya je kai su shi saboda haka shi kenan ya gama. To wannan kuskure ne. Eh, ya kamata mu ji tsoron Allah dukkaninmu, mu zama masu tarayya wajen ƙoƙarin ayyuka na alkhairi. Kuma wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummunan aiki wajibi ne. Wannan tilas ne, ya kamata lallai a kiyaye, a dinga aiwatarwa kuma a dinga yi. To sai malam ya ɗora da faɗin ina ne kuma, ai wato daidai ne ita wannan sallah, ya ce mai yawa ce ko kuma kaɗan ce, kuma fi ayyi waqtin, a ko da wani lokaci, zakaraha min lailin aw naharin, sai ya tuno ta, la'alla ya tuna ta ne da daddare ko kuma ya tuna ta ne da yammaci. To duka a lokacin da ya zama na cewar ya tuna, to kada ya yi wasa, lallai ya biya duk lokacin da ka tuno. Domin duk da dai ma zai kawo maganar a gaba, lokacin da ka tuna ta to ka biya ta a lokacin. Ka manta, bacci kai, da ka farka ka ɗauka ka yi sallah, ashe ba kai ba. A'a, ka je ka shagala da wasu abubuwa, sai ya zama na cewar ka manta. Mantuwa ba mamaki ba ne, ai za ka iya manta da ai ɗan adam ne kai, kuma kana da ajizanci irin naka, saboda haka za ka iya manta din. Amma ma idan ka bari Allah ya taimake ka, ta shige ka, ka saba da ita, kana da damuwa da ita, yawanci da wahala, da wahala wallahi ka ga mutum ya manta.
Idan lokacin ya kai da kanka zaka ji kamar irin wanda ake magangin nan, ka san dan gangi dan tauri. Don aka samu mutumin da yake dan tauri ne shi, wai suka ce ko da ya tuba ya bari, amma idan ya ji zaƙin wannan kiɗan na gangi, don ba sa ba sai kunne muku daddanne shi, kada a ce to alhaji ba zai kirari. Eh, zai kirari saboda ya tuno baya. To haka sallah take, in ka bari ta ratsa ka ta shige ka sosai, ko bacci kake, wannan sallar asubahin wallahi duk sanda kake kwanci, ko da baka kwanta ba sai ƙarfe 4 na asuba ka kwanta, amma ba kana kwanciya lokacin sallah yana yi, to ka gama sabo da ita. Idan baka farka ka tashi ka yi ba, to ba za ka je natsuwa ba. To kaga kai ina naka ƙarfin imani yake, ina naka tunanin yake, ina naka kwanciyar hankalin, bayan alhali baka gabatar da wannan abin da yake na ibada mai girman gaske ba. Kada mu dinga wasa da sallah, sallah tana da kima. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai a kula a kuma dage. Yace wa inda tulu'i shamsi, haka yayin hudowar rana, in a sannan ma ka tuna kai, wa inda ghurubi hamala ce kai ko lokacin faduwar ta ne. Kun ga waɗannan lokuta ne guda biyu da aka yi hani game da sallah a cikin su, lokacin hudowar rana da kuma lokacin faduwarta. Amma saboda daraja da ƙarfinta da kimata, to a wannan lokacin ya zama na cewar mutum ya tabbata ya biya ta. Wannan biyan muhimmi ne, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wala yu'akhiruha, mala ya ce kada ya jinkirta ta, idza kana qadiran ala al-ityan bi jami'iha, idan ya zama har yana da ikon zuwa da su gaba ɗaya, min ghairi harajin alaihi fi dhalika, in dai har ya zama babu wata takura a cikin hakan, to duk ya kawo su, duk ya kawo su gaba ɗaya ya huta. Rai kuwa don hutu ne. Idan ana banka bashi, da ka biya bashin sai ka ji wani irin daɗi a ranka, daɗi za ka ji. Ka bibiya alhaji wani yana bi na bashi, matarka ce tana bin ka bashi, dama wannan ana laftar bashin mata, to biya. To kana biya, da ka biya sai ka ji wata irin nutsuwa da wani irin kwanciyar hankali malam ya zo maka. To haka ya kamata, haka ya kamata ka yi, ka huta, ka samu kwanciyar hankali, ka samu kwanciyar rai. To malam sai ya ɗora ya ce fahim kafurat, idan ta yawaita, wa kana la yaqdiru ala al-ityan bi jami'iha fi marratin wahida, sai ya zama na bashi da iko ya zo da su ga baki ɗaya dukkaninsu, illa bi mushaqqa, sai da wahalarwa, ata bi ma qadar alaihi, ya zo da gwargwadon abin da yake da iko akai, abin da yake ma qadar alaihi, abin da yake da iko akai, to ya kawo su. Thumma kadhalika, sannan kuma hatta ya ati bi jami'iha, a hankali a hankali yana biya har ya gama da su gabaki ɗaya. In dai ana banka ka kinta, to wani zai ce a to ai shi ya ma manta guda nawa ake bansa. A kar ka damu, dacin ya ɗan yi sharholiyarsa, ya yi sakaci, ya yi wasa, sallar ta zo ta taru ta yawaita a kansa, to za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, har sai ka ji a ranka ka biya. In ba ga biyan ba, za ka yi ta jin wannan kaikayen da wannan abu yana taimaka yawo a cikin zuciya. To in dai har aka yi haka, to kai ma ka san ba ka gama biya ba, har yanzu da sauran bashi, da sauran bashi. Wannan kamar yadda na faɗa mana, akwai malamai da suke ganin idan mutum da gangan yake yi, da gangan yake watsi da sallar, to yana da matsala, akwai ayat tambaya a kansa. Domin cikin hukuncin da aka yi bayani akan hukumar tarikin sala, hukuncin wanda yake barin sallah ya karkasu. Akwai wanda yake ya batta ne jahidan liwujubiha, shi rigima yake da wajabcinta. A ba ka zo ka sa mutane wani sallah, sallah wace sallah, sallah ya ku ka santa, kuma yana musulmi, kaga jayayya yake da ita, rigima yake da ita. Wannan malamai suka ce fa huwa kafirun murtad, wannan kafiri ne yayi ridda, li'annahu mukadhdhibu lillahi wa rasulihi wa ijma'il muslimin, domin ya ƙaryata Allah da manzansa da kuma gamayyar taron musulmai. Abinda duk aka tafi a kansa, saboda haka shi baya tare da wannan. To wannan mai rigima da wannan ne ma shi ya tashi daga aiki. Yace amma man tarakaha tahawunan, Sai ya zama ya bata saboda wulakantar da ita, wa kaslan, kuma saboda kasala. Kawai ya sani lokacin yayi. Kun ga wannan ya saba da wanda ya zama na cewar mantawa yi. A'a, kawai bai ɗauke ta wata aba ba, bai fiye damuwa da ita ba, ce da Allah ni sai na gama aiki na, ni sai na abin da nake so na yi, ni kai sai na tashi ma daga bacci. Ya ji an kira sallar, amma ya ce bari ya je ya kwanta sai ya farka. In ya farka ya yi daga baya. Kun ga wannan da gayya ne. Da wanda a kasala ce sai ta saka saboda haka sai yayi. To mala ya ce fa sahihu, wanda yake a magana mafi inganci a nan, annahu kafirun. Yace kai kafiri ne wannan fa. Idza kana tarikan laha da'iman wa bil kulliyya. In dai zama na ko da yaushe haka yake yi kuma duk gaba ɗaya, idan ya zama na haka ne to ya samu matsala. Saboda me? Yace li qawlihi ta'ala anil mushrikin, saboda fadar Allah game da mushrikai, fa in tabu, Allah ce idan sun tuba sun dawo, wa aqamu salata, sai suka tsayar da sallah, wa atau zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din. Waɗannan yan uwanku ne a addini. To da kenan ba yan uwanku ba ne, kun raba hanya da su. Wannan ce hujja da ta raba. Dan haka kada ka dinga wasa. In sun batta to sun ji kansu matsala. Wasu malamai kuwa har ma suna ganin cewar babu yanda za a yi yanzu ka rama waɗannan sallolin da ka bi, sai dai istighfari kawai, sai dai kai ta istighfari, kai ta zubar da hawaye, kai ta tuba, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ma suka ce ko ka dawo da su ko ka jero su, zero. Subhanallah. Kamar masu barin azumi ne, cewa to ai bayan sallah zai iya ramawa shi, wallahi wannan azumin yana takura masa, wallahi kaza da kaza, kuma lafiyarsa kalau. Da gangan sai ya bar azumin, sai ya ce sai daga baya. Eh, je ka ba ka ci ba, ka rama. To da ka rama yanzu kana tsammanin zai kai darajar wanda ka bari a cikin Ramadan? Ba zai kai ba. Martaban ma ba ɗaya ba ce. Wasani da addini gaba ɗaya ba daidai ba ne wallahi. Kawai in dai lokacin abu yayi, a yi shi. Ku duba irin kalar ranar da ake irin ta baya, zafinta da garjinta da nisan lokacin da kafin ta faɗi. Amma fa haka ku duba wancan lokacin na sahabbai. Za mu magana mutane su dinga cewa to ai lokacin sahabbai aka ce. A kai wace hanya ka kama? Ba ta su bace? Ai tunda kana son ka tsira sai ka bi tafarkin da suka taka. Shi ai lokacin sahabbai ne. In aka yi magana annaba ya ce to ai wancan zamanin annabawa ne, amma yanzu mu yaushe za a iya wannan? Ai karantar da kai akai, koya maka akai, kuma irin abin da suka yi ake so ka yi. Wanda Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz. Ina horon ku da bin sunnata da bin sunnar halifofi na shiryayyu, sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya kara musu yarda. Ce lalle ku yi musu wannan sunnar, ku yi mata kamun kankan, ku riƙe su da fiƙoƙi ta yadda ba za su kubuce ba. In an kama an kama kenan. To haka ake so riƙe addinin Allah da ƙarfi. Ya Yahaya ya ce khudh kitaba bi quwwa, ya kai haka riƙe littafin da ƙarfi, kai da gaske zuciyar ta karɓa, kana so, ka yarda, ka aminta, to abin da ya kamata kenan. Wanda da yake son yayi addini da gaskiya to zai yi. Allah ya baka wannan damar, ya yassare maka, ya baka lafiya baka saya ba, ya hore ma lokaci baka saya ba, ya baka abin da zaka yi riga, ka yi wando, ka ci, ka sha, ka yi gida, ka je inda kake so a lokacin da kake so. Ni'ima ga ta nan ba ta girgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za su lissafu ba. Ka fita a guje sanda kake so, ka taka burken ka sanda kake so, kuma burken ka baya shanyewa. Totur ɗinka lafiya lau, kuma manka gashi baya karewa. Ballantana ba irin man Najeriya ba ne, ka ce ba subsidy saboda haka yayi tsada. To kun gani, shakan numfashi kana ta shakansa, nawa ka biya Allah? Ko sisi. Amma ga wani can an je an maka masa oxygen, ana ganin zai rayu ko ba zai rayu ba, kuma sai an biya kuɗi. In ma ya mutu sai an biya. Kai ku kana ta shakarsa arhamala sadaka. In aka tare maka waccan inuwa, ka canja wata, ka shiga ka sha iska.
Anna ba ƙaramin abu ba ne baka biya ba. Kuma sannan kawai ibadar da aka ce maka ka zo ka yi, sai ka dinga ganin kai ta yi nauyi, ta yi wahala. To kada mutum ya samu kansa cikin munafukai, wannan ba shi da kyau ko kaɗan. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye yin sakaci da wannan sallar. Mala ya ce ba daidai ba ne. Eh, ba daidai ba ne in dai ba da uzuri na shari'a ba. Idan akwai uzuri na shari'a, to wannan shine. To haka a jinkirta ɗin nan a bari, to baya halatta. In ku har yayi, wa alaihi ithmun azimun. Akwai laifi mai girma, akwai zunubi a kansa fi ta'khiru sala, a cikin jinkirta sallah din. Shi yasa ma sashen malamai suka ce ta'khirul qada'i, wato jinkirin ramuwar ce ma sayatin ukhra. Ai wani laifin ne daban, wani saban ne. Ka tuno din ma ana bin ka sallah, sai ka ƙi ka biya ta akan lokaci. To ita kanta wannan laifi ne. Laifi ne kan laifi. Kai baka ramu wancan ba, kuma kai ka tuno baka yi ba da farko, kuma yanzu ka tuna kuma ka ƙi ka rama. To da ka jinkirta din ma shi ma laifi ne. Shi ma laifin, kun ga yanzu laifin ya zama me? Ya zama guda biyu. Allah ya sauwaka. To lokaci ya riga yayi, za mu yi haƙuri haka mu kwana, sai Allah ya kai mu mako na mai zuwa insha Allah. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara rayuwar mu albarka. Allah ya ƙara mana nasara. Allah ya ƙara wa shugabanninmu albarka, ya riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na alkhairi. Allah ya shiryar da 'ya'yanmu, ya shirya da matasanmu, ya ɗora su kan tafarki na daidai. Allah ya samu dace. To sai Allah ya kai mu insha Allah mako mai zuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.